Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, ka ji ƙan Amina, ka sa Aljannatul Firdaus makoma gare ta. Allah ka ji ƙan Minal. Allah ya Ubangiji, kai ne mahaliccin sammai da ƙasai. Allah kuma kai ne kai alƙawarin dukkan wani mai rai sai ya baƙunci ƙiyama, wato sai ya dawo gare ka. To Allah, ba mutuwar ita abin tsoro ba, Allah, abin da za a je a tarar. Allah ya Ubangiji, ka ji ƙan wannan matashiyar, ka sa Aljannatul Firdaus makomarta. Wa'inda kuma ta bari, wato iyaye da 'yan uwa, Allah Ubangiji ka ba su haƙuri game da juriyar rashinta, da kuma dukkanin masoyanta da kuma wa'inda suke fafutuka ta harkar ƙungiyoyi tare da ita. Allah ya rahamshe ta. Amin summa amin. Jama'a, daga nan Taskar Al'umma, da wannan ɗan ƙaramin damar muke amfani wajen sanar da ku rasuwar Minal Garba, ko kuma mu ce Amina Garba, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓe ta a ranar 6 ga watan 6 shekara ta 2020. Matashiyar dai, kamar yadda kowa ya sani, kafin rasuwarta ta kasance matashiya ce da take da ƙoƙari wajen shiga al'umma da kuma gabatar da ayyukanta a cikin ƙungiyoyi domin ganin ta taimakawa al'umma da iya ilimi da kuma daidai gwargwado na abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore mata. Jama'a, a koda yaushe muna sanar da ku cewa wance ta mutu, wane ya mutu, ba don komi ba, domin hakan ya zama izina, hakan ya zama aya, hakan ya zama hujja wadda zai kasance abin dubawa kuma abin dogaro a tattare da mu, domin mu sani cewa yau an kai wane an sanar, gobe an kai wane an sanar, jibi da gata ya zama gaibiya. Allah ne kaɗai ya san su waye za su kasance a wannan ranakun, waɗanda ba za mu iya ambatawa ba sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka muke kira ga al'umma mu shiga taitayinmu wajen bin Allah daidai gwargwado, mu yi kuma duk yacce za mu yi, mu saɓa ko kuma mu ɓata da kowa a faɗin duniya, amma kar mu ɓata da Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin ɓatawa da Allah tamkar sai da rayuwarka ce, wato daga inganci zuwa rashin inganci. Domin dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci kowane bil'adama daga mutane zuwa aljanu ne domin su yi masa bauta, kuma ranar gobe kiyama ya tsaida wannan rana domin tantance waɗanda suka bi umarninsa da waɗanda suka saɓa wa umarninsa, waɗanda suka yi biyayya ga annabawa da manzanni da ya aiko da waɗanda suka bijire wa umarninsu suka ƙaryata. Wannan shine dalilin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi hukunci ga wasu zuwa wutar jahannama ko kuma wutacen da ya tanada guda bakwai, yayin da zai hukunci na alkhairi ga waɗanda za su shiga aljanna, aljannoni guda bakwai kamar yadda Allah ya tanada. A ƙarshe, wajen kira ga 'yan uwanmu, ba ma taɓa cewa gyara kayanka zai taɓa zama sauke mu raba, amma dai mu gyara kanmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da iyayenmu, tsakaninmu da abokanan zamantakewanmu, tsakaninmu da dattijanmu, tsakaninmu da kuma dukkan waɗanda suke da haƙƙi a kanmu, mu tabbatar haƙƙinsu mun sauke shi kamar yadda Allah ya ambata. Wannan shi ne haƙiƙanin abin da zai sa mu haɗu da Allah lami lafiya. Kar mu yi cuta kuma kar mu bari a cutar da mu. Kar mu yi ha'inci, kar mu yi ƙarya, kar kuma mu aikata manya-manyan zunubai waɗanda za su buɗe mana ƙofar shiga azabar Ubangiji. Wannan dai al'amari ne Wato wanda Ubangiji da kansa yake faɗin dukkan wanda yake buƙatar shiga rahamarsa da aljannarsa, to ƙofa fa a buɗe take, domin ga rahamarsa nan ta buwayi duniya, sai wacce kaga dama za ka shiga ta ƙofar.